عن نفسه. ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا.
صرف الله.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya zo boda.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم
A gaishe ka.
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم
Yaya?
بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو
Haka yake.
عليه توكلت وهو
رب العرش العظيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد ضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. Ya haifa gari na alarama ko da shi ko banda shi ma ɗan Gombe ne. Saboda haka wannan gari ne da muke alfahari da shi. Muna addu'a alarama Nasiru Sani Gwandu, shi ma ɗan Gombe. Kun ga wasu janar garin da ke sha'awa baitin garuruwa na ko mahaifata, kamar wani lokaci a ce dan samu lokaci mai yawa a ce ina Gombe.
Kuma saboda yadda mutanen Gombe suke da kishi akan komai, Allah ya ji ƙan Kalarawi. Farkon Izala ya ce Gombe in ka zo yankan rake sai an tambaya yankan ɗan Izala ne ko na ɗan ɗariƙa. Saboda daga ce sa ake ce Gombawa ɗiba fari to ɓiba. Ina addu'a Allah ya sa gari albarka, kuma Allah ya ba ku gwamnoni jajirtattu tun daga gwamna Goje har zuwa da suka baya har zuwa na yanzu, tun ma daga gwamna Hashidu har ya zuwa wannan lokaci, duk wanda ya zo sai kaga ya iya ƙoƙarin sai ga a ɗora wasu hanyoyi da aka bi da ni yau muka shigo na aka Abuja. Saboda haka gwamna na Gombe an ci maka, kuma nasiha da ka yi kulawa da amana ba zai hana a yaba wa wanda ya kamata a yaba ba, amma kuma amana da Allah ya ba ku wajibi ne ku riƙe, ku yi abin da kamata. Ina kira ga matasa, matasa su shin bayan wannan al'umma. Har da zuga kwamishina na matasa yana nan ana ina al'amura ya lalace wa al'umma, to matasa al'umma ce ta zama ba ta da future, mustaqbal mai kyau. Idan shugabanni sauran jagorori suka yi saiti mai kyau ga matasa, to dama ce matasa su ne manyan gobe. To manyan gobe yaya za su zama manyan a gobe? Sai an tanade su tun yanzu, sun zama na ƙwarai, sun zama masu kishin ƙasa. Kishin ƙasa, kishin addini abu ne muhimmanci. Duk lokacin da aka baka amana, ka tsare wannan amana, kai irin abin Allah madaukakin sarki yake so, sai ka zauna lafiya, sai rayuwanka ya albarka. Wani cikin almajiran Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya mala, ya zo ya ce aka rama kalla an bani kwangila na farko zan je in yi, wani nasiha zaka min? Ya ce ka ji tsoron Allah, kai da mata, ka ji tsoron da a ce kaman ka me yasa ka yi irin abu mara kyau. Ya yi mishi nasiha da wannan, ya ce tun daga ranan duk amana za a bashi sai ya yi ƙoƙari ya inganta shi, yana tsoron kar a ce kamar ka da ka fito daga gida kaza me yasa kai kaza mara kyau. Mu riƙa ajiye mu, muna gyara tarbiyyar su, muna nuna musu abin da yake shine daidai, domin su ne ƙashin bayan wannan al'umma. Ku dubi wannan matasa da suka cika masallaci. Yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka wa zaman lafiya. Wani karatu da Malam Muhammad Kabiru Gombe ya yi a Nijar, da ni da shugaban majalisar malamai muna zaune, Prime Minister na Nijar yana zaune. Wannan karatu ya min tasiri cewa daga cikin abin da zai taimaka wa zaman lafiyan ƙasa shine matasan nan a taimake su wurin yin aure. Gwamnati ta yi wani tsari na yadda za a yi taimako wa matasa wurin aure. Kun san abin da ya sa matasa suke shiga Shi'a? Mafi yawan wasu matasa a wasu wurare suka zama 'yan Shi'a saboda auren mutu'a, temporary marriage, zina mai lasi. Saboda haka suna ganin za su wala. Matashi yana da sha'awa, bai da halin sadaki, bai da komai, amma can sun ce sun yi legalizing, halal ne ka yi aure temporary, sai ya je ya yi ta yi. Saboda haka wajibi ne gwamnati ta yi wani tanadi ya za a taimakawa matasa wurin yin aure, ya za a taimakawa iyaye wurin yin aure, ya za a yi a samar da sana'o'i wa matasa ya zama yana da sana'ar yi. Don Allah, idan matashi ya yi aure ya samu sana'ar yi, ya zama yana da nauyi a kansa, idan an ce a fito a je zanga-zanga, zai fita ya je zanga-zanga? Saboda ya san wani nauyi na kansa.
Yana da ɗa, yana da mata, yana da iyali. Galibi waɗanda kaga suke ƙone-ƙonen gari, in an ce a fito a yi zanga-zanga, matasa ne da ko iyali ba su da shi, ba su san ciwon kansu ba. Ya zo yana ƙona gidansa, yana ƙona garinsa, saboda bai samu tarbiyyar da ya kamata ba, saboda yana gaba da shugabanni, yana ganin shugabanni sun samu wata damar da za su taimake shi, amma ba su taimake shi ba. Don Allah bari in tambaye ku, 'yan Gombe, daga matashin da ya gama secondary school, da wanda ya gama ya yi diploma, da wanda ya yi digiri guda ɗaya, wanda suke nan, don Allah, wanda ya taɓa ganin budget na jihar Gombe, ya san nawa Gombe ta yi budget a bana, ya ɗaga hannu. Don Allah, Malam Kabiru Gombe, ba wani matashi da ya taɓa ganin budget na jihar Gombe, ballantana na local government na Gombe? Akwai? In akwai, ya ɗaga hannu. To, wa ya taɓa ganin budget na Najeriya? To kuma hakkinku ne ku bibiya ku san wani budget ake yi, nawa aka kasafin kuɗi na jihar Gombe bana nawa ne, kuma kasafi nawa aka yi don kulawa da matasa, kasafi nawa aka yi don ilimi, kasafi nawa aka yi don ba da ruwa, kasafi nawa aka yi a ko'ina. Amma ga matasa nan sun cika masallaci, ba wanda ya taɓa ganin budget, kuma har yanzu ya gama jami'a yana neman a bashi aiki, bai san ma yadda ake budget ba, wanda zai iya zama gwamna gobe. Kaga muna da aiki. Ya kamata gwamnoninmu a samu lokaci da zai zamanto matasan nan ana koya musu ainihin wato mulki. A America, idan Bature ya haifi ɗansa yau, sai ce, "Wannan na haifi sanata," kuma sai ya zama sanata. Daga nan za a soma koya mishi dabarun da zai zama ɗan majalisa har ya zama sanata. Don haka ina kira ga gwamnan jiha, wajibi ne a nuna wa 'yan jiha kasafin da muke yi na kashe ga komai ana yin yadda ya kamata, amma ga matasan da ba san ma menene budget ba. Yi in ka san menene a budget ɗinku, za ka iya rubutowa ka ce muna so mu ma a mana youth empowerment na kaza, domin a cikin budget akwai. To kai baka san budget ɗin ba. Jahilci kanmu, ba mu san ma me muke ciki ba. Kuma sannan gobe ka ce za ka tsaya kansila, jibi za ka tsaya ɗan majalisa, gata ka zamanto kwamishina, ba ka san ma yadda ake yi ba. To mu dawo kan addini. Wannan zamani ne, wannan ilimi ne na ci gaba. Addininka kuma kar ka jahilce shi, ka koyi addinin a wurin maluma masu nagarta. Kada koyi addini akan hanya, kada ka koyi addini a social media. Ka koma yanzu, Sheikh Kabiru Gombe ke yaba mana Sheikh Taliyawa, yakan ce mishi Abu Ra'i, ya ba da tarbiyya, ya yi abin da ya kamata. Koma ka zauna ka ga darasin da Dr. Ibrahim Jalo ke karantarwa, shugaban majalisar malamai, ɗebo ilimi a wurin. A samu waɗanda za mu kawwana su, mu sanya su su zamanto su ne mai gadon irin wannan tafiya. Sun san addini, sun san zamani, sun san abin da ya kamata. Wayannan matasa gold ne a gare mu. Ƙur'ani sai da ya ba da labari rabbihim.
فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Innahum fityatun, su waɗansu 'yan samari ne, matasa ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani ga ubangijinsu, wa zidnahum huda, muka ƙara musu shirya. Ashabul Kahfi, je ka cikin Alƙur'ani mai girma ka duba ka ga wannan matasan da suka tsaya wa addini, bacci suka yi a cikin kogo, daga baccin Allah ya karɓi ransu, suna bacci sai da suka shekara 300 da wani abu. Amma da yake sun riƙe Allah, suna cikin baccin Allah bai bar su ba, sai ya sanya mala'iku, wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
Ana juya su, in dama ya gaji a koma da su hagu, in hagu ya gaji a dawo da shi dama.
Ba ma su kadai ba, hatta karensu da ke tare da su shi ma an tsare shi. Wa kalbuhum basitun
كلبهم باسط ذراعيه.
Hannunsa ya tsaya, shi ma an karɓi ransa. Amma da wani zai zo ya leƙa su, ya ga karin, ya gansu, da ya juya da gudu.
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Wallahi da za ka zo ka gansu, da an cika ka da tsoro, da ka juya da gudu. Sun bi Allah, sai Allah ya ba su tsaro. Ka bi Allah, sai Allah ya tsare ka. Duk wanda ya bi Allah, duk wanda ya da'a, sai Allah ya ba shi kariya. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna da 'yan majalisar mu da sauran gwamnoni da shugabannin ƙasa, matasan nan a yi musu tanadi ta hanyar koyar da su sana'o'i, su samu abin da za su tsaya da ƙafafuwarsu, su samu sana'a da za su riƙe iyalinsu. Lokacin da duk wani bala'i ya zo wa ƙasa, kowane iri, to ba da su ba, ba za a ɗebe su ba. Kuma ina kira ga gwamnatin jihar Gombe da sauran gwamnoni, ku samu lokaci ku riƙa gayyatan executive council ɗin gwamna. Wata rana a gayyato malaman addini, a ce mun gayyato malaman addini don kuma na wa'azi. Za a yi executive council na jiha, ga kwamishinoni, ga kowa sun haɗu, sai a ce guest speaker na wannan sati, a wannan wata, ko da bayan kowane wata 3 ne, muna son Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya zo ya mana magana akan cin Don Allah, idan aka yi musu wannan wa'azin, sai kaga an samu gagarumin canji, domin yanzu an nuna muku ku ji tsoron Allah, ga amanan Allah da ya baku. Wata rana shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a Federal Executive Council, da yake Najeriya akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, in za a yi meeting din, ya ce a gayyato manya-manyan maluman ƙasa guda biyu a kowane kwata, wata 4, su zo su yi mana wa'azi akan jin tsoron Allah da riƙe amana. Ga ministoci, a sanya a musu wa'azi, musulmai a tsoratar da su Allah. Wani watakila rabon shi da ya ji wa'azi tun ran da zai shiga gwamnatin aka ba shi Ƙur'ani ya rantse, bai san ma me yake cikin wannan ka'ida ba. Don Allah, in ana wannan, za a samu canji ko ba za a samu ba? Kakakin majalisar tarayya, speaker na majalisar ƙasa, Tajudeen Abbas, yana da 'yan majalisa 300 da nawa? Ya kamata ce kowa ya sani. 300 da nawa? Kaga suna shakka, ba ku sani ba, kuma kana so ka zama memba. Su ma ai wani session ya ce ya gayyato musulmi maluma da kiristoci, ku zo ku mana wa'azi akan dokoki na ƙasa, yaya za mu yi mu riƙe amanar da aka bamu, yaya za mu yi mu nisanci cin hanci da rashawa. In an yi irin wannan, za a samu canji ko ba za a samu ba? Za a samu. A samu wata rana Godswill Akpabio, Senate President, da 'yan majalisar dattawa su ɗari da nawa? 109. Maluma na musulmi da na kirista su yi musu wa'azi. Za a samu canji ko ba za a samu canji ba? A samu kotun koli, a tara alƙalai, a yi musu nasiha. A samu Court of Appeal, a tara su, a yi musu wa'azi. A samu Federal High Court, judiciary gaba ɗaya. Wa'azi. Kowa in ya ji wa'azi zai canja. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi kowa imani, ya fi kowa tsoron Allah, jagora na duniya babu kamansa, zai juya ya kalli Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya kai Abdullahi dan Mas'ud, yau ina so ka min wa'azi, yau ina so ka karanta min Alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya, Rasulullah, ya zan karanta ma Alqur'ani wa alayka unzil, kai aka saukar Alqur'ani? Manzo Allah ya ce, yau ina so in ji ne wani na karantawa. Sai ga shi Abdullahi dan Mas'ud ya ɗauko Alqur'ani ya karanta wa manzon Allah Suratul Nisa'i. Sai da ya zo kan wani aya, Wace ce, alarama?
وكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yana zuwa kan wannan aya, manzo Allah ya ce hasbukal an, hasbukal, ya ishe ka, ya ishe ka. Yace ina daga ido sai daga hawaye a fuskar manzon Allah yana zuwa. Manzon Allah ya ji wa'azi. Wanda Allah ya gafarta mishi abin da ya da wanda ma ya jikita, amma duk da haka yakan tashi cikin dare ya yi sallah har kafafuwarsa su kumbura. Aisha ta ce, ya Rasulullah, an gafarta maka, mene ne kuma zaka wada kanka? Ce yake Aisha, afala akun abda shakura, ba zan zama to bawa mai gode wa Allah ba? In annabi zai ji wa'azi, kai wane ne da ba ka ji wa'azi? Shugaban malamai na bukatan wa'azi, shugaban ƙungiya na bukatan wa'azi, sakatare na bukatan wa'azi, alarama na bukatan wa'azi, kowa na bukatan wa'azi. Sai mai wa'azi na wa'azi zaka fa'idantu da abubuwa iri-iri. To manyanmu da yawa wasu ma ba sa zuwa sallar Juma'a sai lokacin da liman ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Hudu ba ya kare ko bai kare ba? Daga nan sai a tashi sallah, bai san ma me aka yi ba. Ya ku matasa, ku tsaya ku yi karatun addini, ku tsaya ku yi karatun zamani, ku bibiya ku san menene kasan ku yake. In kun tsaya kun yi biyayya, sai Allah ya sanya muku albarka. Gombawa, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ba ku ikon tsayawa akan littafin Allah da sunnan manzon Allah. Allah ya ba ku ikon tsayawa akan Alkur'ani da sunna. Yau dai mun fahimci ma'anan izalatu da izalawai. Ni da ban gane ba, da in an faɗa sai in damu. A sai izalatu ɗin nan, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sallama guda biyu ne ko? Saboda haka muna fatan sakataren jiran Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka. Masu martani kuma su yi haƙuri kar su yi martani. Izala ne mai bin Alkur'ani da sunna. In kana bin Alkur'ani da sunna, maganan da aka yi ne akan Alkur'ani da mai da sunna. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon biyayya da da'a. Kuma mun ji daɗin wannan tattaunawa da wannan nasiha. Allah madaukakin sarki ya albarka. Daga ƙarshe, a madadin wannan ƙungiya mai albarka, muna isar da ta'aziyya ga mai martaba Sarkin Gombe na rashin ɗan makoyon Gombe. Allah ya jikan ɗan makoyo, Allah ya gafarta mishi, Alhaji Abubakar. Mun yi babban rashi, matashi, mutumin kirki, mai ƙoƙari, mai son mutane, mai ɗaukar ɗawainiya, mai yin abubuwa da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta wa magabatanmu. Yadda muka zo Gombe lafiya, Allah ya maishe mu gidajen mu lafiya baki ɗaya. Kuma gobe in Allah ya da muna University of Kashere Federal University don gabatar da program ɗinsu in Allah ya da. Allah ya sa albarka. Akwai dagaci na ina Manawaci, shi ma muna isar da ta'aziyya, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jibi akwai munakasha na nadawa wanda Farfeso Rashid.